Matasa jari ka ba su a cikin Kebbi. To kaɗan kenan daga ayyukan da kawa Kebbi. Jihar mu ta ƙaura ce, na gaji ya kauce ya kwashe kuɗin.
Wato batun siyasa ba ta da bambanci da rairan hamada, duk mai tafiya sai ya ɗauki ruwa a cikin jallo. Domin ana zuwa wurin jani'in jaka wanda jika yakan manta da kaka. Wato ranar zaɓe inda yake zama lahira 'yan takara wajen hisabi babi babi. Wanda aka biya abin kirki a sake bin babinsa, amma wanda ya bi layin bitilawa ana wanke karatunsa na zuƙu a sake masa karatu ta hanyar maida shi cikin 'yan kallo. Domin duk shugaban da ya kai al'umma rami, ranar zaɓe ita ce za ta zama ranar ramuwa, ranar da kowane ɗan takara zai ƙirga abin da ya shuka. Yanzu haka dai tafiya ta yi nisa, rakiyar ta miƙa, kullum ana ƙara tunkarar shekarar 2027, wanda masana bugun ƙasa a fannin siyasa ke cewar siyasar lokacin za ta sha bamban da sauran ƙarnin baya, duba da yadda abubuwa ke ci gaba da ɗaukar zafi a siyasance. Wasan dai zai yi daɗin kallo ga mai tsawon kwana idan ya laɓe a kwana yana zaune yana kalla, musamman ya ɗaura alwala. Fatan dai Allah ya kai mu ga lokaci.
Ga wata rigima bana ban gane irin ta ba. Ga sanyi ya taho, mutum huɗu da zane ɗaya sun kwan ɗaki ɗaya. In za a yi kwanciya sai a raba huɗu ko kuma a yi yamutsi ko a bamma mutum ɗaya.
Yanzu dai a yau zance za mu yi kan lancika-lancika ina ka saka ina ka aji kan batun taron rabon tallafi na Nanas Foundation a garin Kalgo da kuma batun kace na ce an ce kace da cece kuce da ake yi a garin na Kalgo. Kan batun zaman kunamar kadangare tsakanin Ziyanu Nicolex da wani wanda har yanzu dai an ƙi a bayyana mana sunansa. Bisa maganar nan da Bahaushe kan ce ɗan halak bai kamata ya manta halasci ba. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Sunana Honorable Zayanu Kalgo, sun fi sanya da Nicholas.
To Malam Ziyanu, a siyasar Kalgo da ma kewaye zan ce an ji ka shiru na ɗan wani lokaci. Shin me musabbabin jin kada da aka yi shiru a siyasar to Kalgo?
Ɗan jarida, kayi wata magana wadda ba wai an ji ni shiru ba ne, a'a. Dama ita siyasa lokaci gare ta. Dama abin da aka aje mu idan lokaci ne aka neman mu, haka suka aje mu su 'yan siyasa, ma'ana na garin Kalgo, saboda suna amfani da dama ne da lokaci. Amma ba wai an ji ni shiru ba ne, sai lokaci yayi za a ji ni.
Yanzu har yanzu lokacin bai ba kenan?
Eh, lokaci bai fara yi ba, saboda kaga duk da jam'iyya bata tsaya ta tsaye da shugabanni ba ko aka yi zaɓe ba. Amma dai insha Allah na san sun fidda sakula cewa za a yi kwanakin nan. Eh.
Wasu na zargin cewar akwai wanda kai wa rana shi to a siyasance shi kuma ya yi magari. Ban sani ba me gaskiyar wannan zance da al'umma suke ta iya maɗiɗi a nan cikin gari da ma a wajen gari gaba ɗaya. Me za ka ce?
So, wannan suna faɗin ra'ayinsu ne. Ni garin Kalgo ina ganin ba wanda na wa rana ya min dare. Saboda shi dai shugabanci ko in ce mulki Allah ke bayar shi ga wanda ya kaso kuma ga wanda ya ga dama. Masu tunanin haka nan su bar wannan tunani, lokaci ne abba ya ba har yanzu. Gaskiya ni babu wanda na wa rana ya min dare.
Muƙaddara akwai shi, idan yanzu jam'iyyar APC ta tsaye da shi takara, har yanzu a shirye kake kai mu baya a wato kamara mishi baya?
Haba ɗan jarida, kamar kana son ka jefa ni ne ai. Na ce ma ni ban san shi ba, amma ni APC nake sanan duk wanda aka tsayar APC ko kare ne, ni APC zan yi, APC nake kuma zan zaɓe shi saboda fati na ban yadda a yi min kuwa ko a yi min dariya. Ni jam'iyya nake yi dama.
To mu duba zuwan matar mai girma gwamnan jihar Kebbi ta kaddamar da raba kayan tallafi, ya kake ganin an raba kayan tallafin? Anya kuwa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma ya kake ganin abun ya kasance?
To alhamdulillahi, da yake shi kansa mai girma gwamna, ma'ana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk aikin alheri da wani abu na kyautawa al'umma shine gaba da shi, ba shi kaɗai ba, kaga har da iyalansa. Lallai uwar amarshi ta shigo mai wannan organization da ake ce Nanas. To sun yi ƙoƙari iyakan nasu sun rabawa al'umma garin Kalgo kaya kuma gwargwado an samu. Na haka muna godiya kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna da ita kanta matarsa da Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya an raba alheri Kalgo kuma aiki yayi kyau. Mai girma gwamna dama fiye da haka zashi mun sani. Balantana ma matarsa ita kansa. Saboda wannan ƙungiyar tata dama an santa. Sannan na ce ta yi Birnin Kebbi, Birnin Kebbi Bunza, yau an zo Kalgo an yi kuma abubuwa sun yi kyau.
Akwai waɗansu raɗe-raɗin da ke biyo baya bayan wannan tallafin, rabon tallafin da aka yi?
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu mana, saboda gwargwado duk wanda ya je training an taimaka masa ya samu abin da zai taimako dogaro kansa duka dai.
Duk wanda ya wahala gwargwado cikin training ɗin, an samu irin gwargwado abun da aka samu. Akwai silanda, akwai tela ɗinki, akwai kayan kwalliya saboda mata su dogara da kansu. Gaskiya ni na gana ma ido na ana wucewa da su, saboda ban samu damar zuwa don na yi tafiya, amma abun ya yi kyau.
To mu duba wannan batu da niga yana ta raɗi-raɗi a cikin garin Kalgo da ma kewaye. Garin Kalgo gari ne na mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, amma shiru har yanzu ba a ga mai girma gwamna a cikin garin Kalgo ba.
To kai ko ɗan jarida, ai shi mai girma gwamna dama yakan ziyarci al'ummarsa lokaci ba lokaci, irin aka ga cewa misali an samu wasu abubuwa na ci gaba. Yakan yi Kalgo ko da aka samu wasu abubuwa, maybe irin wasu za su ganin kila ɗaurin auren wani nashi ko kuma mai a'a lalurori suna gona yawa. Ma'ana ba wani abu da aka ce za a zo misali a ce an yi Kalgo ba a gan shi ba. Mun ni ban san shi ba, ba wani abu da aka kawo in dai siyasance ne a ce an yi shi Kalgo mai girma gwamna bai ziyarci wurin ba. Ni gaskiya ban san da wannan ba. Sannan kuma in ma bai zo ba, ai sometime za ka ga wakilansi sun isa mashi komi ake yi Kalgo su kare mutuncin mai girma gwamna. A Alhaji, ga local government dama aka ce local government akwai wakilai na gwamna, kaga akwai chairman, akwai dan majalisa, akwai kwamishina, to su ne wakilan gwamna. So gurgudo kaga shi kwamishina duk abin da aka faɗa mashi dai zai yi ƙoƙari iyakan nashi. Haka shi karan kansa mai girma chairman na karamar hukumar mulki ta Kalgo yana ƙoƙari. To kaga ba shi ba a ce dole dole sai gwamna ya zo garin Kalgo.
Ba a taɓa ba wa matasa dama ba, musamman yadda aka ba wa matasa dama a wannan wato karo na shekarar 2023. Matasa da dama an kai su rukuna daban-daban na siyasa wayan ganin cewa sun samar da ci gaba. Kuma ɗan majalisar Kalgo matashi ne, ya kake ganin wato salon wato mulkinsa a daidai wannan lokacin?
Dan jarida ho, dan jarida, dan majalisar Kalgo matashi ne. Haka kuma mai girma kwamishina matashi ne, sannan kuma vice chairman namu shi ma matashi ne. Kuma wallahi gaskiya nan wurin an yi abin ayaba kuma abin ya yi kyau saboda duk matasa ne. To kaga ɗan jarida kowa na iya ƙoƙarin shi.
Za a yi cewa kenan an aje ƙwarya a gurbinta ko kuma ya abun yake?
An yi dai mana, duk ba kowa matashi ba ne. Duk ai mata sun iya kawai su. Ka san shi al'amari na rayuwar duniya kowa gani da irin yadda Allah ya yi shi. Kuma matasan lalle duk matasa ne in ka duba, kuma abin gwanin ban shawa ga matasa.
Kana ganin cewa ɗan majalisa kuwa zai iya kai labari a daidai wannan ƙadamin?
A yan gwamnati shi ta aje mana, ya za mu yi da shi tunda Allah ka yi. Yan gwamnati ta aje shi, ai ba mu da jam'iyyar mu ta haɗi. Saboda gwargwaro na ga shi na abubuwa ne na irin nashi salo na mulki wanda gaskiya ne da Allah ya yi shi kenan. Don haka ɗan jarida, duk da ban so in ce komai ba, ka sami magana kana ƙyaƙƙyado domin magana gaskiya, jam'iyya irin su na san da akwai matsala tsakanin su da jam'iyya. To kaga ni da ban ce rashin da'a gare shi ba. To Alhaji, kai dan majalisa ka magana bai kai bai tambaya.
Baya shigowa cikin ku ne ko kuma ba ko kuka tura shi wakilci ba?
Saya yayi. Wallahi ya faɗa sai yayi, ni shaida ne. Wallahi sai yayi.
Ana cikin mulki ne?
Kuma ɗan jarida ka gane mutane da ganin lehin shi wa suna ganin lehin shi ne, ni shaida ne, ni a shaida don na zama za a ce yaron shi ne ni. Billahi lazi la ilaha illahu, da mota na mota tawa wadda aka bani mai gidana ma bai bani ita, wallahi da ita ni talla kwai. Ma'ana ni raba kwai da kaji, na raba kwai tsakanina da Allah cikin garin Kalgo. Kawo ga don ya buɗe baki ya ce sai yayi, sai yayi dan jarida. Don haka ba mu iya zuwa mu tambaye shi. Ni kaga ban dama zuwa in tambaye shi in ce shin mai girma honorable ya aka yi lalurar ga a sha ko wani abu mai shigowa ayyuka ba mu dan gani. Kaga ba shi kai dan jarida in mai saboda ni shaida nake ya fara kwanshi. To jama'a abin da ba su gane ba so da yawa sai an dan tsaya an natsu, kila sai dan abin nan yan kajin nan na ƙwayon ya dan dawo sannan za a yi aiki. Yana yawa kila in aka ce maybe an tsaye da shi ya koma, kila zai muna aiki ko kuma za mu gane inda bakin zaren yake. Amma da yanzu sai ya yi. Idan na mashi kazahi bai faɗi haka ba, Allah na saurare na.
Akwai waɗansu takardun wato kamar shaidar biyan kuɗi da ni ga suna yawo a kafafen sada zumunta na waɗanda musamman zan iya cewa tsofaffin wato ciyamomi ne na wannan ƙaramar hukumar ta.
Dan jarida kan son ƙara toha wurin da nake magana.
Eh to ai ina son in ji me gaskiyar zance.
Shi tsohon ciyama na ƙaramar hukumar mulki ɗin ta Kalgo ya tura miliyan 1.300. Gyara na dama za a yi na ofis. Jam'iyya ofishinta babu ko kujerun zama. In ka shiga wurin babu daɗin da ya shiga. Aka ji shi bari a je a gyara ofis ɗin. Shi mai girma aka ce ba koko tun da yanzu duk da ya yi riƙa ɗin mai girma ne ai. Tsohon ciyama na ƙaramar hukumar mulki Kalgo ya tura musu 1.3, ma'ana miliyan 1.300. Shi ma akwai wani ɗan siyasa da ya tura musu miliyan 1, ana ce mashi Alhaji Umaru na Mashayadigi.
Shi ma ya bada miliyan 1. Ma'ana shi ma Famsec na cikin garin Kalgo, Alhaji Aliyu Fulana, shi ma ya bada 200,000. So amma shi ɗan jarida, abin da ya ban mamaki, shi ba shi iya basuwa, sai dai a je a duba a gani, saboda ƙwarewa aiki ne.
Na'am, kila ya fi waɗancan hangen nesa ne.
Ya fi su Hazaƙa mana, ƙwarewa aiki ne a ɗan jarida, saboda in ka ce dole abun da kai kake ci ya yi abun burgewa. Don haka so da yawa na ji wata hira da kuka yi, aka yi magana ci gaban shi, sai a kawo ya raba motoci, ya raba layuka, ko I'm sorry, ya yi layuka kasuwa ko layi biyu. To kaga magana gaskiya, inda yana iya zuwa kasuwar Kalgo gama misali ya yi layi biyu, sai na ga to ai kamar ya burge, ya yi ƙoƙari tunda layi biyu an kai, kuma kusan duk miliyan 100 an ka ce an kai aikin nan.
Za a iya cewa al'ummar Kalgo layukan kasuwa kaɗai suke buƙata?
To ba ganin Kalgo Local Government, an ce Kalgo Local Government kamar ward 10 ne. To kaga ai tunani na ana iya layi biyu garin Kalgo kasuwa, ma'ana kasuwa Kalgo kan miliyan 100. Kuma haka ga alama kila ma yana cikin jikin shi ya yi shi. Don dai magana gaskiya, layi biyu kan na sai aka ce aiki za a ba su nasu na majalisa miliyan 100, ba a mana layi biyu kasuwa. Sannan ɗan jarida, yanzu wani na cewa kila Zayar Nicholas yana takaici ne na ko kuma me. A'a, gaskiya ce guda zan faɗi. Ai Kalgo Local Government, an ce local government, ba Kalgo kasuwa Kalgo ɗaya cikin garinmu Kalgo muka zaɓe shi ba. Akwai Kuka, akwai Nayilo, duk suna da kasuwanni, duk gina da kasuwanni. To ɗan jarida, yanzu don Allah sai mu ga cewa mai girma ɗan majalisa ya yi ƙoƙari don ya yi layi biyu cikin garin kasuwar Kalgo. Salon mulki ne, haka Allah ya yi shi. Allah kuma ya sa mu layi biyu ɗin na albarka, kar Allah ya gwada mana son kwari, don na ga layukan sun yi kyau, kuma ya yi ƙoƙari nan kasuwar Kalgo. Sai dai waɗanda da ka ji na liso maka, su ma suna da haƙƙi fa. To ban sani ba ko yayi da yake ni ban yawo ƙauyukan nan bale in gana maka kaina. Amma magana gaskiya, ɗan jarida, gyara akwai gyara.
Idan za a gyara ce.
Idan za a gyara, ya kamata a gyara daga jam'iyya. Ni ina nan goyon bayan jam'iyya in an san darajar jam'iyya. Duk da kaga mutum na mai hazaka, ya yi ƙoƙari da aka zo za a gyara ofis ɗin jam'iyya, na ji ya ce zai tiles. Kaga in ya aiko wakili na shi tiles, kaga abin duba na wurin yana son ci gaban jam'iyya kila na party, amma party office, don ya kamata party office yadda kowa ya bada gudunmuwa ce. Shi salon mulki ne da ya kamata shi ma ya ba da wani gudunmuwa te, amma saboda rashin yadda, saboda akwai wanda da kasa, akwai wanda ba su yadda da mutane ba, in za su yi aikin alheri su yi su aika wakilin su yayi. To haka ko na wurin ina jinjina mai, ya ce bai ba su amma yana turawa a yi. To amma ɗan jarida, na ga an yi aikin sai ya zama cewa kuma kamar su jam'iyya sun yi fushi ne, sun yi ƙoƙari, sun yi yunkuri, sun yi abin su. To ko wani wurin da muna jinjina mishi irin da'a da ya kawa jam'iyya, don wannan abin ya zama kamar da'a tun da haka ya tura wakili ya yi aiki. Sannan ɗan jarida, yan gobe an ce za a yi ne kuma sai mun yi shi. Ya kama na samu ta shuga hannu mu riƙa shawa hawaye.
Ko me yasa?
Ko hular kwano.
To me yasa?
Saboda ƙoƙari ne, jajircewa. Alhaji ya jajirce ai. Yanzu wani zai min ɗauka mana ce ka hannu a yamma da abin nan wasa. A'a, magana ce ta ƙwarai. Talashi mai girma gona ya azamuna shi yakan yi muhita da hulunun.
Amma fa akwai matasa da yawa da ke garin Kalgo suna korafi akan ɗan majalisar nan.
A wannan su a ciki can ɗan majalisa ya yi layi biyu.
Yan adawa na gina.
Yan adawa ne mana, ya yi layi biyu ga gari. Haka daga wani kwamiti a nuna hanyar su ta Magarza. Ni ka hanyar ta ban mamaki, don hanyar na san yana da yunkurin yana son shi yi ta. Ma'ana ba cin zarafin shi za su kama yi ba, su yi mai magana a yi ta an yana da zarafi.
A baka ai wannan kamar kira ne, kiran ne suke mishi ƙoƙarin ganin cewa ya gyara.
A su kira su sun kai tun da ya ce sometime cewa suka ya ce sai ya yi yadda aka cewa, kuma na san ba sai ya yi ba, don mu muka yi shi, mu mun tsaye mun yi shi, mun ba da gudunmuwa, Allah ya kaddarci ya zamo. Don haka ɗan jarida, kai mu mai da abin ga awa sa a ga tana magana gona da yayi mai girma gona. Wallahi gonan mu ya san me yake, saboda taimaka ma kan shi yake. Ya ce wanda duk bai da jama'a To Allah Ubangiji ya sa maganar da ya faɗi kada shi ɗan shiga zuciya ta ya dibi dangantaka.
ba zai bashi takara.
Allah za mu mishi addu'a.
Ya riga tsaye da magana.
A za mu mishi addu'a ai.
Eh, a bishi da addu'a.
Saboda za mu bishi addu'a, maganar da yawa mai kyauta, saboda a taimaka mishi. Ba wai tauki ba, laka Alhaji. Mu haɗa mu kanmu gaskiya, muna cikin laka. Wallahi laka ake ciki Alhaji, ba tauki ba. Tauki ai ba yakan yi mu iyo mu fita.
To me shawara ka ga waɗanda ba sa da jama'a?
To shawara su je su nemi jama'a. Ai akwai sauran gyara har yanzu. A je a nema a gyara mana.
Lokaci bai ƙure ba kenan.
Lokaci bai ƙure ba. Magana ta gaskiya.
Mu karkare wannan tattaunawar a cikin minti 1, me saƙonka?
Sakona ga matasa 'yan uwana da su masu kujerun, Allah ya ƙara taya su riko, ya saita su bisa ga gaskiya. Mu kuma mabiya, Allah ya ba mu iko musu da'a. Don yanzu wani zai ka jira ta cewa sai Nicholas ya je rashin da'a, ya yi maganganu na banza, wala za su wani. Ni ya san za a faɗi, ka gane ko kuwa a'a ya yi ta ne don keta. To maƙetaci zai dubin ƙetaci, amma ni ba maƙetaci ba ne, gaskiya na faɗa.
Rike carbin kwai ai sai da dabaru.
To duba da kunamar lokaci da haka kuma tattaunawar ta zo ƙarshe, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Za ku sake jin mu da wasu batutuwa masu zafi da kuma kaifi, tunda lokaci gari kuma na harma. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku akan lokaci, Zakariya M Tukur shine ya tace sautin. Amir Hassan Shu'aibu Kalgo da na shirya na gabatar nake cewa Sado Alkhairi.
Ka ji zance